Gaskiyar ɓoye za ta fito fili, ki sani. Zai wuya gana abin da yake zuci ba ramu ba.
Jiya kuma an gama lacci gaba ɗaya, mun fito gaba ɗaya ban ganki ba.
Wallahi jiya waya na ba caji ne, shi yasa.
Wayan ki ba caji? To me ya faru?
Amma baka da labarin sabuwar dokan da Sadiq ya kafa?
Sadiq ya kafa miki doka?
No, ya kafa ne a makaranta saboda faɗan da aka yi akan Zulaiha. Shi yasa ya kafa doka, idan ka zo lecture ne ka shiga lecture, idan kuma soyayya ka zo yi ka yi soyayyanka. Idan aka gama za ka iya zuwa ka sami mace gidan iyayenta ko kuma hostel, shi yasa.
To yanzu in kika riga na gama, sai ki je gida ki mun san same ki na gida.
Ba damuwa. Ba ka yi wasa da dokan Sadiq.
Kai, wa zai wasa da dokar Sadiq?
Allah ko kana jin tsoro ne?
Ai dole ne ku tsoro.
To.
Abin da ke ɓoye wata rana zai bayyana, gaskiya za ta fito fili. Gaskiyar ɓoye ba a gane ta sai idan da dalili. Gaskiyar ɓoye.
Ina gajiya, ka tashi lafiya?
Na manta an gaya miki mota na ba mai.
To, na sha gaya maka idan kana bukatan abu a gurina, ka rinka gaya min tun da wurwuri. Ka san ko yanzu ina da shi?
Anti, ba damuwa, ko ATM ɗin sai ki ban cire.
Huh? A bankin zan baka gaba ɗaya.
Anti, ba damuwa, na wuce.
Salim ɗan gidan yayana, Salim ɗan marigayi yayana Arama.
To ai dan malam zaka ce ma, ai da dan malam na san shi.
To Malam Umar.
Da dan malam.
Ai na tunda na ce Salim, ai na ɗauka kawai ka gane kun saba masa da ɗan malam, ɗan malam. Eh, ɗan malam.
Ka ce dai abin duk mu ne.
Wallahi.
To na mai na za a yi.
Insha Allah.
Allah albarkaci abu.
Amin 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 amin.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Hamdiya.
Na'am yaya.
Abin da nake so da ke, idan Allah ta'ala ya kai mu ya ara mana rayuwa, gobe za ki fara shiga makaranta. To kasancewar makaranta za ki je ki haɗu da irin mutanen da baki taɓa gani ba, da wayanda kika sani da wanda baki sani ba. Za ki haɗu da mutane na gari da gurɓatattu. Kasancewar haka ne nake miki nasiha da cewar sai kin yi taka tsantsan, sai kin lura da kanki, sannan Allah ta'ala ya kare ki. Saboda haka ki kula, ki lura, ki yi abin da ya kai ki, kada ki tsaya shiririta ko wasa. Duk da cewa na san akwai ƙawarki a makarantar, wa take da suna?
Aisha.
Na san dai mutuniyar arziki ce. Saboda haka ina fatan Allah ta'ala zai sa ki mai da hankali akan abin da kika je.
To shikenan yaya, insha Allah zan kula kuma zan Amin amin.
Allah ta'ala ya mana jagora. Allah ta'ala ya kare mana ki.
Amin amin yaya.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya iya miki, kar ya barki da iyawarki. Alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ke ɓoye wata rana zai bayyana, gaskiya za ta fito fili.
Kina wuce ne. Ki tafi a hankali. Kin ga wancan da kike gani? Sunansa Sadiq. Tsohon ɗalibi ne da ya gama makaranta tuntuni. Kowa tsoron sa yake a makarantar yake, har ta malamai ma baya ɗagawa ƙafa.
Lecturer ɗin nan fa yana neman ya raina mana hankali.
Ai ni ba na
gane haka ne.
A kai namiji.
A ka huta.
Ya ne?
Namiji ka huta. Dan rage mu mana, wannan ya kusa karewa. Ka gane?
Sadiq. Kaga wata sabuwar shigowar yarinya? Wannan yarinyar daga ganin ta yau ta fara shigowa makarantar nan.
Gaskiya ne.
Ya kamata a yi yadda ya dace.
Ya, sannun ku. Za ki iya wucewa don ina so ta ɗan amsa wasu tambayoyi. Ko za ki iya gaya min sunanki?
Sunana Aisha, amma da Hamdiya ake kirana.
Me ne ma'anar sunan Hamdiya?
Ni ma ban sani ba.
Za ki iya tambayan mahaifiyarki ma'anar sunan Hamdiya?
Mahaifiyata ta rasu.
Allah sarki. Allah ƙara haƙuri, Allah ji kanta.
Amin.
Mahaifinki fa, za ki iya tambayar min shi idan kin je gida? Ma'anar sunan Hamdiya, saboda gobe idan kin zo sai ki gaya min.
Zan tambaye shi.
Ok. Ba damuwa, za ki iya tafiya.
Baba. Mutumi na kai tura
Ku huta, ku huta.
Yes. Ka kai mun abin da nake so.
Gaskiyar ɓoye za ta fito.
An dawo ko?
Eh Abba. Lafiya ƙalau.
Kamar da wanda na saba gani. Na fata dai lafiya.
Komai lafiya alhamdulillah Abba. Yawwa Abba. Dama ina son tambaye ka. Wai menene ma'anar sunana?
To banda abinki, ai na daɗe ina baki wannan amsa. Na gaya miki na ce Aisha ita ce ta haifa sunan mahaifiyata ne, shi sa na raɗa miki wannan suna saboda ina son wannan suna.
A Abba, ba wannan sunan nake nufi ba, Hamdiya nake nufi.
To Hamdiya. To ga dukkan alamu da yau a makarantar ne aka ce ki zo ki tambaya, ko kuma dai mutane ne suke ta damun ki da tambayoyi?
A'a, ba makaranta bane ba, kawai tun ba yau ba dama ana tambaya na, so ina son sani ne yau. Shi yasa na ce na tambaye ka.
Masha Allah. Abinda Hamdiya ke.
Dama ina son ganin ki, dama ne ban samu ba. Sai yanzu. Allah ga wuri sai mu kuma mu ɗan yi magana da ke mana minti 2. Ke ya ne ina miki magana kina wani kawar da kai kamar ko so ke ne sai gayu sun ga kina wulaƙanta ni a cikin makarantar nan, ko baki san ko ni waye ba?
Kai da Allah malam, ka kama kanka, ka babu abin da ya dame ni da kai, kana ji ko? Kama kanka.
Are you all ready?
Yes, sir.
Right to freedom of expression. As Nigerians, you have the right to express yourselves freely. You have the right to criticize the government because you never can tell what will happen. You understand? But you see, in this era,
Wannan magana fa ta family issue ne fa, tsakanina da ɗan uwana ne fa. Ki bari sai an zo ɓangaren ki, wannan tsakaninki da shi ne, mijinki ne, aikin ki ki gyara mai gida, ki gyara mai shimfiɗa.
A gaskiya Hajiya Bilki, ban taɓa sanin baki da kunya ba.
Tun shekaran jiyan da na ganki, sai na ji ina matuƙar ƙaunarki. Na kasa sukuni, gaba ɗaya rayuwa na ya tattara zuwa wurinki.
Ni kuma sau uku ina ganin ka. Ran da na fara ganin ka na farko, ran da ka shigo ka same mu a cikin aji, kai ma prof rashin kunya. Na biyu kuma muna karatu, ka zo kana ta shaye-shaye, ko ba kai ba ne?
Now, please get out of my class.
Wallahi ba ƙaunar ka yake ba. Da mai ƙaunar ka ne ba zai kwantar da ɗanka ba. Ya kwantar da shi shame-shame a gaban duniya a zane shi.
So please, I don't want any of you to copy his own style of living.
Stubborn, rough, tough, rugged, drug addict, mannerless, and incredulous.
Ni zan kira maka tamana. Allah ya kiyaye.
Matsawar ka ci amanarta, to mu kuma za mu dawo mu yi gangami a masallaci, mu kafa bakinmu a ƙasa mu tsine maka.
A haɗa su aure, a yi tuwo na mai na, tun da gaba ɗayansu ba juya ba ne ba. Duk shekara sai ta dire mai yan biyu. Sai dai ka gansu nan yan dagwai-dagwai suna kaiwa suna kawowa.
Kufena Film Productions Abuja set the record straight with another exciting, impressive, and dramatic movie, Sinan. The major aim of every caring father is to ensure that his successor secures golden, glittering, and luminous future.
Kai? Waye ya sako ka?
Ni ne Inspector Idi Mudi na Madina.
Ni ne fa na ce ka turo a kama yaron nan har gida, yanzu kuma ina zaune kawai sai na ga ya shigo falo wai an sake shi.
What happens when your successor isn't dancing to the tune of your music? Sinan. What happens when an obstinate, inflexible, headstrong child is abandoned? Sinan. Surely, experience is a great teacher, and life is the greatest school capable of giving everyone bitter and sweet lesson. Sinan.
Ya, da malam!
Baka da hankali ne?
Sinan, an Ahmad Sarki's initiative. Story, Sabitu Yusuf. Screenplay, Sunusi Lawal Abdullahi. Produced by Ahmad Sarki. Supported and powered by the backbone of upcoming artists, Alhaji Bala Muazu. Directed by the highly disciplined and dedicated director, Aminu S. Bono. Sinan! Miss it, miss out.
Gaskiyar ɓoye za ta fito fili ki sani, zai wuya gane abin da yake zuci ba rabuwa. Gaskiyar ɓoye za ta fito fili, zai yi wuya gane abin da yake zuci ba rabuwa. Ya rayuwa gare ni za ta yi daɗi in ba mai ban kula. Da ki dare ba su yi mini daɗi in ban ganki ba.
Rashin fahimta ya sa hawaye na zuba,